Dalilan da suka sa 'yan Shi'a da Yahudawa suke girmama jaki zai matuƙar ba ku mamakin yanda za ku ga Yahudawa suna da wani biki na musamman da suke girmama jaki, haka 'yan Shi'a ma suna da wani labari mai ban mamaki game da jaki. Addinin Yahudanci addini ne da yake cike da shashanci da shiririta, yana da ban mamaki kama daga kan sallarsu da yadda suke gudanar da ibadunsu, za ka ga abubuwa ne waɗanda suke cike da rashin hankali, wanda suke tabbatar ma da cewa ba aikin Allah suke yi ba. Saɓanin addinin Musulunci wanda za ka same shi cike yake da natsuwa da kamala da kamun kai yayin gudanar da ibada.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Allahu Akbar, haka lamarin addinin Musulunci yake, addinin natsuwa, addinin kamala, addinin girmama Allah Subhanahu wa ta'ala, saboda addini ne da ba ƙagowar ɗan adam ba ne, wahayi ne daga Ubangijin halittu wanda ya halicci mutum alhalin babu shi, kuma ya sanar da ɗan adam yanda zai bauta masa. A duk lokacin da mutane suka tsaya akan abin da Allah ya ce su bauta masa da shi, za ka ga sun fi kamun kai, sun fi natsuwa. A duk lokacin da mutane suke tunanin cewa za su bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala ta wata hanya wacce suke ganin ita ce daidai, saɓanin hanyar da Allah ya nuna musu a bisa harshen annabinsa, za ka samu waɗannan mutanen ba su da wata natsuwa, ba su da wani kamun kai, ko da ko waɗannan mutanen suna amsa sunan Musulunci ne. Bari mu koma kan addinin Yahudawa. Bayan sun kammala gudanar da wancan biki na kewaya jaki, za su je su ci abinci domin nuna jin daɗi da farin ciki game da girmama wannan jaki da suka yi. To menene dalilin da yasa jaki yake da wannan matsayi, yake da wannan martaba har ake masa idi a addinin Yahudu da Nasara? Yahudawa suna da wani tsohon tarihi wanda suke kafa hujja da shi. Idan ba ku manta ba, a cikin Suratul Baqara Allah ya ba mu labarin Annabi Uzairu, wanda Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, wanda shine wannan annabi wanda ya zo wucewa ta wani gari ya ga garin ya mutu, ba mutane a ciki, ba wani rayayye, sai ya riƙa mamakin koyaushe ne Allah zai rayar da wannan gari bayan mutuwa. Sai Ubangiji ya matar da shi bayan shekaru 100 sai ya tashe shi. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tashe shi, sannan ya tambaye shi kam labista, tsawon wani lokaci ka zauna a wannan wajen? Sai ya ce labistu yawman aw ba'da yawm, na zauna ne tsawon yini ko wani sashe na yini. Allah ya ce bal labista mi'ata amin, ka zauna shekaru 100 ne. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba abincinka da ruwan shanka bai canja ba. Sai Allah ya ce masa daga nan wanzur ila himarika, ka yi duba zuwa ga jakinka, walinaj'alaka ayatan linnas, za mu mayar da kai ka zama aya ga mutane. Allah ya ce wanzur ila al'izami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, kai duba zuwa ga ƙashin jakin yanda muke harhaɗa shi sannan mu tufatar da shi da nama. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce falamma tabayyana lahu, yayin da ta bayyana a gare shi, ya ga yanda Allah ya tashi jakinsa bayan da ya diddige ya zama ƙasa, qala, sai wannan mutum ya ce a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na sallama, na sani cewa Allah dama mai iko ne akan komai. Da yawa malaman tafsiri suna cewa wannan bawa shine Annabi Uzairu alaihi salatu wassalam. Bayan Allah ya tashe shi, ya umarce shi ya duba wannan gari, sai ya kalli wannan gari, ya ga gari ya zama birni, an rayar da garin, an taso da wata sabuwar al'umma a cikin garin. Sai Ubangiji ya umarce shi da ya shiga cikin wannan gari ya wa'azi. A lokacin da ya shiga, sai ya samu Yahudawa suna aiki da littafin Attaura.
Sai dai a daidai lokacin da ya bayyana a gare su, ya same su an yi wata gobara, Attaurar da suke amfani da ita ta ƙone, wacce saboda yawanta ba a iya ɗaukar ta sai akan jaki. A lokacin da Annabi Uzairu ya bayyana a gare su, sai suka ji yana karanta Attaura da ka, a inda ya faɗa musu dukkan abin da ke ciki ba tare da ya duba littafi ba. Yayin da suka ji haka, sai tsananin mamaki ya lulluɓe su. To daga nan ne fa suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, saboda a hukansu babu wanda zai iya haddace Attaura in ba ɗan Allah ba. Haka wasu daga cikin malaman tafsiri suke ambata a cikin littattafansu, wallahu a'lam. Ta dalilin haka ne yasa Yahudawa jaki yake da daraja a wajensu, domin sun ce Annabi Uzairu yana hawa jaki. Saboda kasancewar jaki abin hawan Annabi Uzairu ne, sai ya zama yana da rana ta musamman da ake tunawa da shi duk shekara, ake girmama shi. Kamar yadda kuka sani, 'yan Shi'a mafi yawan bidi'o'insu suna kwaikwayo su ne daga Yahudawa, kama daga kan tufafinsu, za ka samu tufafi baƙi da suka zaɓa a matsayin tufa koyi ne da Yahudawa a cikin tufarsu. Ka duba da kyau za ka ga hakan abu ne a fili. To haka ma za mu samu lamarin girmama jaki da Yahudawa suke a addininsu, za mu ga cewa su ma 'yan Shi'a suna da wani tarihi game da jaki. Domin a wajen 'yan Shi'a jaki har ruwaya yake, kamar yadda ka ji ana ba da hadisi daga manzon Allah, a ce haddathani wane an wane an wane, a ce an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. To haka 'yan Shi'a a littattafansu cikin Alkafi suna da wani hadisi wanda isnadin hadisin an karɓo ne daga jaki an jaki an abihi an jaddihi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A wannan shafi da kuke gani mai suna Shi'a Online, shafi ne na 'yan Shi'a. To daga wannan gagarumin shafi na duniya a wajen 'yan Shi'a, zan kawo muku wani hadisi daga littafin Shi'a, wanda a cikin hadisin ne aka ambaci cewa hadisi ne da jaki ya karɓo daga babansa, daga kakansa, har daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labarin hadisin shine, wai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, jakin manzon Allah mai suna Athir shi ma ya shiga damuwa da baƙin ciki game da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda takaicin haka ne a cewar su jakin ya ruga a guje ya faɗa rijiya ya mutu. Sai aka yi hira da jakin, jakin yana daga cikin rijiya, manzon Allah yana daga cikin kabarinsa. Wai sai jakin yake wa manzon Allah magana, yake cewa da shi: bi abi anta wa ummi, inna abi haddathani an abihi an jaddi an abihi annahu kana ma'a Nuhin fi safina. Yake cewa fansarka uwata da ubana ya Rasulallah, lalle ne babana ya bani labari, shi ma ya jiyo daga babansa, shi kuma daga kakansa, shi kuma daga babansa, cewa ya kasance tare da Annabi Nuhu fi safina, a cikin jirgin ruwa. Wai sai Annabi Nuhu ya shafi wannan jaki, sannan ya ce daga tsatson wannan jakin ne za a samu jakin da shugaban annabawa cikamakin su zai riƙa hawa. Wai sai jakin ya ce na gode wa Allah da ya sanya ni ni ne wannan jaki wanda Annabi Nuhu ya ba wa kakanni na labari. Ba wannan ne babban abin dariya ba, abin da ya fi ba da dariya shine yanda wani malamin Shi'a ya tashi yana na dirasa isnadiya ga wannan hadisin, a inda ya bayyana cewa jakin Annabi thiqa ne, babansa ma thiqa ne, amma kakansa saduqun ne, ma'ana yana da ɗan raunin hadda, amma dai amintacce ne. Wannan kaɗan ne daga cikin ababen kunya da ke cikin littattafan Shi'a. To wannan labari da muka baku sun kwaikwayi Yahudawa ne cikin girmama jaki da suke, saboda kasancewarsa jakin annabin da suke cewa ɗan Allah ne. Wannan littafi na Shi'a wanda a ciki aka faɗi wannan maganar shine littafin Alkafi na Muhammad bin Yaqub Al-Kulaini. Ba wannan ce kaɗai ruwayar jaki a wajen 'yan Shi'a ba, bayan wannan ma suna da wata ruwayar wacce suke tsula ƙaryar cewa duk lokacin da jaki ya kuka yana tsinewa sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari ne, kamar yadda wani malamin Shi'a ya faɗa. Bari in sanya muku shi ku saurare shi domin gani ya kori ji.
فهم اختاروا أبو موسى الأشعري العاثر الحظ، أبو موسى الأشعري. أنا شفت رواية عن أهل البيت، طبعا أبو موسى الأشعري جدا خبيث، جدا خبيث، لأنه أسقط ولاية أمير المؤمنين أمام الناس مع عمرو بن العاص. عمرو بن العاص عن معاوية، وأبو موسى اختاروا عن الإمام علي. الإمام علي قال أنا لا أريده، قال لا، نحن نختار الحكمين هؤلاء. أنا شايف رواية عجيبة، هذه الرواية ملاحظ كيف، ويذكرها حتى الإمام الحسين سلام الله عليه، يقول أن الحمار في نهيقه يلعن أبا موسى الأشعري. فتصور هذا الحمار كم سنة صار له موجود من قبل سفينة نوح، هو يلعن أبو موسى الأشعري لأنه أوقعهم في مشكلة. فلما صار الحكمين اخترط هؤلاء 10,000 صاروا ضد الإمام علي.
Abinda wannan halakakken yake faɗi shine wai sahabin manzon Allah Abu Musa al-Ash'ari wai mutumin banza ne sosai, wai jiddun khabithun, wato mutumin banza ne sosai da sosai a cewarsa. Sannan kuma ya bayyana cewa akwai ruwaya wai Imamu Hussein ya ce duk jakin da ya kuka, wannan kukan da yake yana tsinewa Abu Musa al-Ash'ari ne saboda ya yi watsi da imamancin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wannan shine addinin 'yan Shi'a, zagin sahabban manzon Allah gami da tsine musu tare da yi musu ƙage da yarfe, kamar yadda kuka san cewa Yahudawa ba su da aiki sai ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka ga la'antacce Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, yana yi a yanzu. To haka su kuma 'yan Shi'a babu wanda suke zagi suke tsinewa sama da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yin haka don su taya Yahudawa aiki wajen ruguje addinin Musulunci ta inda ba sa zato. Mai sauraro, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.